Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kotu ta ba da belin dakataccen gwamnan CBN Godwin Emefiele. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Babbar kotun tarayya mai zama a Ikoyin jihar Lagos ta ba da belin dakataccen gwamnan banki Godwin Emefiele akan kuɗi naira miliyan 20. Alƙalin kotun, mai shari'a Nicholas Oweibo, ya gindaya sharuɗa masu tsauri akan Emefiele a matsayin beli. A ɗazu ne jami'an DSS suka gurfanar da tsohon gwamnan banki a gaban kotu bisa zargin mallakar makamai ba bisa doka ba. Sharuɗan da kotun ta gindaya na beli sun haɗa da gabatar da wanda zai tsaya masa, wanda ya mallaki kadarori a kewayen inda kotun take zama a Ikoyin jihar Legas. Haka zalika, shi kansa Emefiele zai miƙa fasfonsa na tafiye-tafiye, sannan kuma ya gabatar da ma'aikacin gwamnati da zai tsaya masa wanda bai gaza mataki na 16 ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Emefiele ya jima a tsare kafin a gurfanar da shi a gaban mai shari'a Nicholas Imobede da ke babbar kotun tarayya da ke Ikoyin jihar Legas a ranar Talata. Masu gabatar da ƙarar suna zargin Emefiele da mallakar bindiga ta haramtacciyar hanya, wato marar lasisi. Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS su ne suka kawo gwamnan bankin gaban kotu cikin tsatsauran tsaro ranar Talata 23 ga watan Yuli. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.